Majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, duk lokacin da ka zo gidan shi, idan ya shigo za ka iska gidan shi kamar kasuwa. Ba komai ya kawo haka ba, farkon al'ummar da yake yi ya taimake su ga watan azumi oba, kuma ya abinda ba wani ɗan majalisa wanda ya wakilci wannan local government ya yi musu. Kuma Mai Falik bai tsaya nan ba, ya sake tahowa ga watan sallah ya ƙara taimakon al'ummar shi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna Mustafa Umar Karado, wanda aka sani da Canji na sarki mai Sokoto, kuma sarki yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya. Kuma mai kare muradin gwamnatin jihar Zamfara, mai shawar jihar Zamfara, mai son zaman lahiyar jihar Zamfara, kuma mai son jihar Zamfara ta fi kowace jiha tattalin arziki a arewacin Najeriya.
Na'am, a sarkin yaƙi, ga ka ka sake shigowa a cikin wannan shiri na Farar Aniya Laya, mai ainihin wato duba al'amuran da suka jibanci na siyasa domin tattaunawa. A ka shigo cikin wannan shiri musamman a wannan lokaci da aka wato kammala ibadar azumin watan Ramadana kuma aka gudanar da a bukukuwan sallah a daidai wannan rana. Na san shigowarka a cikin wannan shiri ko wannan fili ba zai rasa nasaba da a yi ma wato manya daga cikin shugabanni kuma jagororin wannan jiha ta Zamfara barka da sallah da kuma yaba ma waɗanda suka yi abin a zo a gani tun daga lokacin wannan ibada ta Ramadana har zuwa lokacin wato bukukuwan sallah. Shin ta ina za ka soma?
To, da farko dai a madadina ne kai na sarkin yaƙi tare da jagaban matasan Bungudu, Honorable Bello ɗan takarar kansila, tare da Awwal Bala da kuma ya Allahu da su Alhaji Ibrahim da sauran 'yan gwagwarmaya masu ƙoƙarin gwagwarmaya kan al'ummar jihar Zamfara, muna miƙa godiyanmu ga Allah, muna kuma taya duk ɗan jihar Zamfara, mace da namiji, babba da yaro, manyan malamanmu da sarakai da 'yan boko da 'yan kasuwa, duka muna miƙa godiyanmu da Allah ya nuna mana wannan rana, da Allah ya sa an yi watan azumi lafiya, an gama shi lafiya. Kuma Allah ruwan da muka yi na ibadodi, Allah shi amshi ibadodinmu, inda muka yi kuskure Allah shi ya yi mana kurakuranmu. Yadda Allah ya nuna mana wannan azumi ya kai ƙarshe, Allah shi nuna mana jihar Zamfara wannan ta'addanci ya zo ƙarshe don isa Annabi Muhammadu da Alƙur'ani.
Amin ya
Abu na biyu, zan miƙa godiya ta ga mai girma sanata wato Ikra Bilbis akan hoɓɓasa wanda ya taka rawa tun daga wannan wata na azumi, inda ya kuma watan sallah ma ya sake dawowa, kuma cikin sallah ya sake taimako al'umma. Daga cikin waɗanda ya taimaka, ni sarkin yaƙi ya taimake ni ga watan azumi, kuma ni sarkin yaƙi ya taimake ni ga hidimar sallah. Kuma dole in nuna godiya ta, domin duk mutumin da ya maka alkhairi to ka bayyana alkhairin shi ga idon mutane. Wanda kun bai maka alheri ba, baka da hujjar da zaka yi to ka faɗa alkhairin shi, saboda baka san alkhairin shi ba.
Sai dai kira da jan hankali domin ya yi alheri.
Sai dai kira da jan hankali kamar yadda muke koyaushe cewar al'umma su taimaki al'umma, kuma alhamdulillahi kiraye-kirayen mu sun fara tasiri domin al'umma sun taimaki al'umma mun gani. Jama sanata, mun roƙi Allah da ya taimaki al'umma cikin watan azumi, Allah shi taimake shi. Yadda ya taimaki al'umma suka yi hidimar sallah, Allah ya taimake shi. Kuma ina kira ga mai girma sanata, al'ummar da ya naɗa waɗanda ya ba abubuwa su raba ma al'umma, a gaskiya ana kuka da wannan wakilai da ya naɗa. Idan bai yi taka tsantsan ko kuma bai yi bincike na ƙarƙashin ƙasa ba, wakilan nan duk wanda aka ba abu ya ba mutane, to ya tabbatar da cewar in ya hana, ya dakatar da shi daga cikin wakilci na al'umma, saboda mutunci da kima shi da darajar shi ta samu ɗaukaka, kuma abin da yake yi ya kai hannun inda ya bada ya kai. Saboda abin da ke kawo matsaloli, miyagun makarrabai, idan shugaba ya ɗauko su to sukan ja shugaba baƙin jini, domin su ba al'umman ne gabansu ba, a'a, kawai abin da ke gabansu me za su tara, me za su samu, me za su aje.
ba al'umma ba. To muna kira ga mai girma
Waɗannan kalamai naka suna nuna da cewa kamar da akwai kamar an yi kitso da kwarkwata a su waɗanda shi mai girma sanata ya bawa jagoranci ko takalihun raba ayyukan tallafi ga al'ummar Zamfara ta Tsakiya kenan.
Ai banda ma kwarkwata, har da kwarkwasa wurin kitson. Sabida mutane suna kokawa, musamman in ka je Bungudu. Ana kuka da yadda aka naɗa wa'annan mukarrabai ba su taimaki al'umma ba. Wannan kuma dole mu hito mai magana domin
Ma'ana ba su bada abu ba yadda aka ba da shi, ba su bada ba, sun yi irin ragewa ɗin nan.
Ba a bada ba, ba a bada yadda aka bada shi ba. Kuma mu duk abin da zai shahi mai girma sanata in ba na alheri bane, dole mu hito mu nuna bakin cikin mu, domin duk mutumin da ke da ƙoƙarin ya taimaki al'umma kaga wasu rubabbu na son su jefa cikin, to dole ka hito ka gaya mai gaskiya. Kuma shi dole ya san waɗanda ya sa wakilci, zai kira su, ga abin da sarki ya ke cewa, ga abin da jihar ke cewa, me gaskiyar magana? Kaga sai a yi bincike a gane shi sarki yaƙi a kirkiri ne suka waɗi ko kuwa a aikata. Idan kuwa a aikata, to sai ya ɗauki mataki, ya sa biro ya cancel ɗin waɗannan mutane, ɗauko waɗanda za su taimaki al'umma in ya bada abin taimako. Haka mai daraja gwamna, kowa ya san irin rawar da yake taka a jihar Zamfara. Kamar mun sha faɗi, to wasu ne waɗanda ba su da kishin al'umma, kishin aljihunsu da kishin kalwanansu da kishin karuwansu shi kawai suka sa gaba. Amma duk wanda zai mutu ya mutu, su dai in sun samu. Wannan kuma kuskure ne, ba siyasa ba ce. A ina ƙara roƙo ga mai girma sanata, abubuwan nan da ya ɗauko na alkhairi ya ci gaba da yansu, Allah zai saka mishi da alkhairin nan. Kuma duk yadda wani ke son ya cin mai, Allah ba zai bari ya cin mishi ba. Dama ita duniya ba ka haɗe ta gaba ɗaya ka iya ma kowa. To mai girma sanata, in Allah ya yarda, waɗanda kuma duk ke korafi yanzu, kamar na gaya maka, mu biyar ɗin nan har da kwamitin na za mu zo mu zauna, duk wanda ke ga ba mai daidai ba mu lallashe shi, za a haƙuri. Mun san tabbas an bata ma mutane, kuma tabbas ba mutane daidai ba. To amma dai ko yaushe idan za a yi maka laifi kuma a kira ka a baka haƙuri, a nuna abin nan an yadda an yi ma laifi, ina ganin za a sanya ma zuciyar duk abin da kake da niyya za a kashe ma jikinka. Amma a ƙyale ka ai banza da kai, to shi zai sa wani ya fusata. Ƙuri'a guda ta ɗan siyasa in ya rasa asara ce. Mu mun san menene ƙuri'a, mun san menene siyasa. Shi yasa wani ya ce in don wani rabu da wani, wani ne, wannan ba ɗan siyasa bane. Idan ka ji wani na kuka kuma ka na ba gudunmuwa, to kira shi, ba shi haƙuri, ba illa ba ce. Ɗan siyasa kirki shi ke ba da haƙuri, gaban ɗan siyasa ne ba ya ba da haƙuri.
Haka. To a sarkin yaƙi, baya ga shi mai girma sanata Ikra Aliyu Bilbis, a ka ce kwalliya ta suma biyan kuɗin sabulu ga irin kiraye-kiran da kuke na 'yan siyasa ko mukarraban gwamnati da su taimaki al'umma, musamman a wannan yanayi da ake ciki da kuma ibadar da aka kammala ta watan Ramadana. Shin baya ga shi mai girma sanata, da akwai wani shugaba ko wani mai riƙe da madafun iko da ya kwatanta irin abin da shi sanata ya yi?
Eh, gaskiya ne, wallahi akwai.
Na'am.
Alhamdulillahi.
Majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe na tarayya.
Ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe. Duk lokacin da ka zo gidan shi, idan ya shigo za ka iska gidan shi kamar kasuwa. Ba komai ya kawo haka ba, fakon al'ummar da yake yi ya taimake su ga watan azumi oba. Kuma ya abinda ba wani ɗan majalisa wanda ya wakilci wannan local government ya yi musu. Kuma mai falik bai tsaya nan ba, ya sake tahowa ga watan sallah ya ƙara taimakon al'ummar shi, wanda al'ummar nan da kansu suke kiran wata waya suna cewa, "Sarkin yaƙi, kai mana godiya ga mai falis." Allah ya sani ban san mai falis ba, mai falis bai san ni ba, ban taɓa ganin shi ba, bai taɓa gani ba, amma dai taimakon nan da yawa al'umma suka samu sauƙi, mu nemi shi addu'a Allah ya taimake shi. Kuma wallahi tallahi billahi wannan abin da yake yi ya yaɗa shi duk jihar Zamfara, ba iya inda yake wakilta ba. Ana faɗin cewa mai falis ya taimaki al'umma, kuma mai falis ɗan siyasa ne wanda ya san darajar ɗan siyasa. Kullum abin da muke faɗi dama, 'yan siyasa su san darajar waɗanda suka zaɓe su, 'yan siyasa su san darajar waɗanda suka wahala da su, 'yan siyasa kuma su san darajar ɗan siyasa. Don kuwa mai fale dole da shi addu'a Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya bashi abin da yake nema duniyar lahira, Allah shi kare shi ga duk wani sharri na ɗan adam. Kuma ina ƙara kira gare shi kai ne mai fale, abin nan da yake yi ba wai in watan azumi ya wuce ya tsaya ba, a'a, ya jajirce ya ci gaba da yi, domin ai ba son yake ya ke zuwa guda ya dawo gida ba. Abin da yake so ya ƙara kwarjini ga al'umma. Shi ko kwarjini alheri ke jan kwarjini. Duk kwarjinin ka gidan siyasa in alheri, kwarjinin banza ne. Kuma duk abin da duk mukamin ka a siyasa ba ka da alheri, wallahi mukamin banza ne. Kullum muna faɗa, Wallahi kowa ya kai duk matsayinka baka alheri, wallahi ban danka. Kuma duk matsayinka baka alheri, wallahi ban yaɗa ka. Sannan duk matsayinka baka alheri, kullum addu'a ta Allah cika ka kai, saboda ban san dalilin wanda bai da alheri zan sa mutane su zaɓe shi ba, ban san dalilin wanda bai da alheri in tallata shi ga duniya ba. Amma mai alkhairi dole mu gaya ma duniya, don shi ne alheri ko ka ɓoye duniya ta gaina alheri. Domin ko mukarrabai na adawa ai an ga suna alheri kuma suna wa jama'a su alheri. Ka fahimce ni?
Haka.
To mu ma da adda gwamnati, mu babban jin ciwon mu, babban bakin dan adawa ya yi mana alfahari, mu ke da gwamnati, mu ke da wuka, mu ke da nama a jiha, amma sai ga dan adawa ya yi mu personality a jiha, ya yi mu nuna izza. Saboda ni, saboda an samu rubabbun da aka ba gudunmuwa su taimaki al'umma, su ko sun taimaki kansu. Kullum mai daraja gwamna ƙoƙari ne ya ga ya ceci jihar Zamfara, amma an samu lalatattu waɗanda ba kishin jihar Zamfara ba ne gaban su, kishin aljihunsu ne da kalwanansu. In dai ba ka kalwanci, to ba duk abin da za ka yi kai mai daraja gwamna ba ka quality. Duk in ka ce mai daraja gwamna dan aljanna, ka ba ka yi aikin banza. Za ka yi kalwanci, ka ɗauko yarinya ka kawo musu, kai ne mai mutunci, kai za a ba mota, kai za a ba kuɗi, kai za a mutunta. Amma mu dole mu faɗa cewar siyasa ta ɗan siyasa ce, kuma siyasa taimako take so. Duk wanda ka gaina siyasa, kowane ne, wallahi don a taimake shi yake ta, domin duk wanda ya zub da ruwa ƙasa don ya taka ya ji sanyi, in ya zub da ya taka ya ji zafi, wallahi to ta ƙawata zai kuma gobe zub da ruwa ƙasa. Amma idan ya zub da ruwa ƙasa ya taka ya ji sanyi, gobe ƙara zub da zai yi. Don duk ɗan siyasar da ka san yayi mai daraja gwamna, wallahi don ya samu ya shi ƙwace maka yayi Dauda, don Allah ka ce ni sarkin yaƙi na ke ƙarya yake ya to ga ta yi. Kuma masu cewar wai ba sai an taimaki mutane ba, jahilai ne, ba 'yan siyasa ba ne.
Yawa, sarkin yaƙi, wannan ya zo min da wannan tambaya ta zo min a rai cewa mutane suna kallon wannan gwamnati, musamman su 'yan adawa da ma waɗansu daga cikin wato 'ya'yan ita wannan jam'iyya taku ta PDP, suna kallon wannan gwamnatin taku ta PDP ƙarƙashin shi a Dr. Dauda Lawal cewa gwamnati ce ta dunkule hannu, wato gwamnati ce wadda bata cika sakin hannu ba domin al'umma su dan walwala, su dan sakata haka, su dan wala, su dan maida yawunsu haka. To amma sai gashi wasu daga cikin a iya cewa 'yan tawaga ita wannan tafiyar gwamnatin, musamman a shi mai girma sanata Ikra Ilu Bilbis da kuma shi a ɗan majalisar Gusau da Tsafe Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, sai ga su sun zo suna yi ma, ko in ce sun yi wa al'umma 18 na arziki tun daga lokacin fara ɗaukar azumin watan Ramadana ake rabon kayayyaki a gidajensu har ƙarshen shi. Sa'annan ko baya ga haka suka biyo da mutane da kuɗaɗe domin su sayi naman sallah, su yi hidimar wato suturar iyalansu da sauran abubuwa su samu su yi cikin walwala. Shin ba ka ganin cewa su waɗannan kusan mutum biyu ɗin, ba ka ganin cewa mutanen da suke ganin ita wannan gwamnatin ta dunkule hannu ce, ta akwai ruwa gare ta, shin su waɗannan mutanen biyu ba su wakilci gwamnati ba da ake mata zargin kamar ba ta sakin hannu?
To, alhamdulillahi, abin da muke faɗa a nan kullum, duk abin da ake yi, mutanen da suka yi alkhairi dole mu faɗa sun yi alkhairi. Kuma idan 'yan adawa da wayanda a cikin gwamnati suna cewa gwamnati ba alheri, ba mu ganin illarsu. Domin mu aka fara suka cewar gwamnati ne ta umfana mana, tallar tsiya muke yi. Akwai waɗanda ke cewa in tallar Dauda Lawan da muke yi, wallahi tallahi billahi sai tallar banza muke yi, domin ba mai umfani ba.
Wato tallar turmi.
Dalilin turmi, suna ce mana tallar turmi ne muke yi. Dalilin da suka ce mana tallar turmi, aini na sani, zan ƙara maimaitawa, na kamar ta haifo biyar har yanzu an kasa ba da amsa. Yau idan wani ya shigo jihar Zamfara ya zagi mai daraja gwamna, shin wai sai mai daraja gwamna ya kira 'yan sanda su ku kama mini ya zage ni? Ina mukarrabai ne ba su yi tare mai faɗa. Idan wani zai hito ya faɗa alkhairin mai daraja gwamna, shin sai mai daraja gwamna ya ce ku kira mini wani mai alheri saboda yana yaɗa alkhairai na? Ina mukarraban gwamna? Duk babu su ne, sun koma gefe sun shiru. Kuma idan sun faɗi ba alheri, ba saman ke ba alheri ba, ai rijiya ta ba da ruwa ne guga ya hana. Mai daraja gwamna bakin gwargwado kowa ya ga irin hidimar da yake jihar Zamfara. Mata ta mai ɗaki ne ta Saledi. An ga irin yadda suke yawo ƙananan hukumomi ƙananan hukumomi suna kai mutane ɗauki. Amma inda illa take, wa'annan rubabbun shugabannin wa'annan muke ce ma ɗan wani takarda da 'yan birni, su ne ke kashe gwamnatin PDP. Kuma mu abin sa ba mu shiru. PDP ta ƙasa ce. Yau babbar fata ta Dalilin PDP da muka samu a wannan zone, jiha bakwai, jihar Zamfara ce kaɗai da PDP gwamna. To babban fatan mu 2017 a ce mun anshi Katsina, mun anshi Sokoto, mun anshi Kebbi, mun anshi Neja, mun anshi jihar Kano. To za a tafi da hannun 'yan dambe, ta ina za mu anshe ta? Wallahi kowace ba mu ansa, balle jiha. Dole mu hito mu nuna mu mai daraja gwamna wa'annan rubabbu a kaura su. Duk wanda za a ba dukiyar mutane a ce ya ba mutane ya kai sama da faɗi, komin girma ne a kama shi, in saman kujera yake a tafke shi, kuma a nuna ma al'umma cewa ne ya zalunce kuma in sarki shi da saman kujera. Ka gani darajar mai daraja gwamnati ba ta ƙara ɗaukaka.
Sarkin yaƙi.
Amma an ƙyale mutane ƴan ƙalilan ta taɓa shakar dukiyar mutane.
Bahaushe ya ce Bahaushe yana cewa sallah daga liman take ɓaci. A sarkin yaƙi, kun daɗe kuna kira-kira dangane da waɗannan mutanen da ake zargin sun yi kaka gida ga gwamnatin nan ta jihar Zamfara, sun hana ruwa gudu, ba su kuma isar da abin da ake ba su domin su isar ma talakawa, musamman ma ana masa wani lakabi da yan 50-50, ma'ana idan aka ba da abu suna raba biyu su ba da. Kun ta kiraye-kiraye. A shi limamin nan na sallan nan ya kamata ya waiwayo mamudin nan domin ya ga cewa shin ina matsala take, ba ya ƙyale su ba ya kau da kai ne su ci gaba da yin aika-aika. Haka wasu za su yi zargi.
To gaskiya ne, amma ɗan jarida abin da ke suka fahimta, a Dauda Lawal Dare mutum ne wanda adda sanyin zuciya, wanda adda wata rayuwa. A idan ya ɗauko amana ya baka, ya samu labari da yawa, mun samu labari sai ma akwai wani abu da ya taso ce ya bar su, har ma ya musu Allah isa, kuma duk da haka ba su bari ba. To amma tun da an sha ruwa, Bature ya ce in an sha ruwa a koma aiki, yanzu dai an sha ruwa. In Allah ya duniya don Annabi komai ta banjama banjam, wannan karo ina tabbatar maka za mu keke da keke da gwamna, kuma duk abubuwan nan da ake za mu je mai da hujjoji. Magana kashe mu raba, tabbas ana kashe mu raba. Magana kashe mu raba, duk wanda a jihar Zamfara yana faɗin ana kashe mu raba, idan gwamna ya ba da abu kai za a baka shi, to sai an yi 50-50.
To sarkin yaƙi, shi a tsari na siyasa na demokuraɗiyyar nan da muke a kanta, shin ya cancanta ko ya dace gwamna ko wani shugaba ya sa a yi mashi wani abu daga bisani ba a yi mashi ba, kawai ya musu Allah ya isa, wanda ba su yi abin nan ba ya rungume hannuwa?
Eh, akwai wani abu na mataki-mataki kamar gidan sama. Idan ka ɗauko mutum aka ce ya yi cuta ta ɗaya, za ka auna shi ga mai tsoron Allah ne ko mara tsoron Allah ne. In ka ce to abin da Allah ya isa ban yafe maka ba. Kaga kayan mai na farko. Idan ya sake na biyu, kai da kanka ka gane ba mai tsoron Allah ba ne. Abin da ne ya kamata kwalayi out. Sai kai wajarot wajarot.
Wato a fitar da shi.
Sai kai wajarot da shi. Domin ka ne kawai na farko bai bari ba. Ka buɗe baki ka ce Allah ya isa, Allah ya isa, ya yarda da shi, Allah ya isa, amma cutar nan ba zai ba. To mako maka da shi wajarot. Eh, out. Sai ka ɗauko mai tsoron Allah irin ka, ka ɗauko mutumin kirki irin ka, sai ka kawo, sai ka kafa wannan kujera. Kuma ka bani ce maka an sha ruwa za a koma aiki. Wannan karo ina tabbatar maka mu biyar ɗin nan komai ta fanjama fanjam sai mun ga mai daraja gwamna. Kuma ina tabbatar maka duk abubuwan da muka ce ana yi babu guda a haɗin mu wanda za mu wa wani sharri. Ai mun san da yawan su mun faɗa, har kayan da mai daraja ba na noma an saida saboda cin amana da zalunci da kan Allah da yaudarar talakawa. An ɗauki talakan Zamfara ba ƙauye, an ɗauki talakan Zamfara bai san abin da yake ba, an ba shi 2,000 an sallame shi. Kamar wani abin kunya wanda ko da bai shahe ni ba na ji ciwo, ba fati ya bane amma na ji ciwo. Akwai shanun da aka ba wasu yan jam'iyyar adawa, amma wasu rubabbu suka je suka sai da shanun nan 1,600,000, suka tara yan yara da wasu mutane a Kango, aka raba musu 2,000 ana tafi, aka yi bidiyo aka nuna ma duniya. Ta ga wannan cin amana ne, zalunci ne, yaudara ce wanda mu wallahi ba za mu shiru ba. Kuma kowace jam'iyya take rungumi al'umma ƙwallon ce mun yaba ka. Ba abin da ya dame mu da ƙiyayya fati, a'a, abin da muke so ni ka kawo mu mutanen ka wani taimako kawa al'umma. Kai dan siyasa ne ko dan siyasa tantiri ne, ka san mafi akasarin su guguwa suka bi ta mai daraja Gamjin Gusau, kamar lokacin da aka bi guguwa Buhari ko tsaya takara ko bai ko sisi lokacin Buhari zai ci zaɓe. Haka yanzu ko tsaya takara a jihar Zamfara ko bai ko sisi ya ci zaɓe dalilin Gamjin Gusau. Domin muna da labari ko kantomomi na ce maka akwai kantoman da bai ma yi zaɓe ba, matan shi ba su yi zaɓe ba, amma aka ɗauko shi aka ba shi kantoma saboda ra'ayin wasu 'yan kabal a riƙa yin kashe mu raba da kuɗin ƙananan hukumomi. Yanzu ya za a yi mutanen da sai da ransu suka zaɓe ka zamo a wannan lokaci, kuma a waye gari a samu wasu marasa kishin al'umma Su ɗauko mutumin da bai zaɓe ba a ce a bashi kujera. Wannan shine adalcin siyasa, wannan shine sakayyar siyasa, wannan su ɗan wannan yanki an yi musu adalci, an yi musu sakayya, har ka sakayya gidan siyasa.
Honorable Mustapha Umar Karaduwa, a daga ƙarshe menene kiranka ko saƙonka na musamman ga shugabanni a jihar Zamfara?
Da ƙarshe, babban saƙon ga shugabanni, su ji tsoron Allah. Na biyu, su girmama 'yan siyasa. Na uku, a taimaki duk wanda ya wahala da Gamjin Gusau. Duk wanda aka san ya wahala a kira shi a taimaki shi. Wanda aka bata ma a ba shi haƙuri. A daɗa wani kwamitin mai ƙarfi ƙarƙashin matasa waɗanda za su mai da kwamitin ɗin nan a ƙarƙashin su na duk wanda aka ɓata ma kowace karamar hukuma da aka san ya wahala a PDP a kira shi, ai an san duk wanda ya wahala a kira shi a ba shi haƙuri, in akwai abin da za a saka mishi a saka mishi. Abin da muke so, muna son ba sai lokacin, domin mutane sun haƙe da cewar ai ba a neman su yanzu, sai lokacin siyasa ta zo a neme su. To ba mu son a kai wannan lokaci. Yanzu muke so, shi sanar maka an sha ruwa za mu koma aiki. Ka bari ka gani da yadda Allah cikin wannan wata da muke ciki, in Allah yadda cikin kashi za a samu sauƙin kashi 70 waɗanda ke kukan ba a taimake su ba za a taimake su, wanda ke kukan bata musu kuma za a bi su a ba su haƙuri. Mu wallahi shirye muke mu iske ka har gida, in ta ci mu duka mu baka haƙuri, mun saba, ba yau muka saba bin dare ba mu haƙuri an yi mai laifi ba. To kwaka muna kira ga duk wanda ya jam'iyyar PDP ya ci gaba da jajircewa a PDP, ya ci gaba da ba mai daraja Gamjin Gusau goyon baya. In Allah ya yarda za mu yi hanyar da za mu yi iya ƙoƙarin mu mu zo a ba al'umma haƙuri. In Allah ya yarda duk wanda ya wahala da mai daraja Gamjin Gusau za a saka mishi da yadda Allah.
Na'am, wato dai kenan kuna nan kun dage kai da fata sai kun ga cewa abubuwa sun daidaita domin a mutane su samu sauƙin rayuwa kamar yadda suka jajirce ganin cewa mai daraja gwamna ya ɗare a bisa kujerar mulki.
In Allah ya duniya don annabi, kamar da suka jajirce ya hau kujerar mulki, da izinin Allah za mu jajirce sai mai daraja gwamna ya saka musu kuma da.